وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Anka Islamic Center, wanda yau muna 27 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. A yau muke amsa tambayoyi da 'yan uwa suka rubuta a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A wancan satin mun amsa tambayoyi guda biyu a gurguje saboda lokaci, amma za mu ɗan ƙara bi ta kansu kafin mu ci gaba da sauran. In ba a manta ba, mai tambaya na farko bayan sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce da fatan malam ya yi sallah lafiya, ga tambaya ta kamar haka. Mutum ne bai yi sallar azahar da la'asar ba, kuma ga lokacin sallar magariba ya yi. Shin malam, wanne zai fara daga ciki? Zai fara azahar da la'asar ne kafin magariba, ko kuma zai fara da magariba kafin ya zo ya yi sallar azahar da la'asar ɗin? Shi ne na ce akwai fatawa guda biyu. Mazhabanmu na Malikiya su suna gani ba za ka yi wannan sallar magaribar ba sai ka ramo azahar da la'asar. Suka ce matuƙar salloli ba su kai guda huɗu ba. In guda huɗu ne to ‘yan kaɗan ne, don haka ba su kai sallolin yini guda ba. Sallar yini guda guda biyar ne ko? To in dai sallah huɗu ne, suka ce sai ka rama kafin kai ta wannan lokacin. Wannan fatawar mazhabar Malikiya kenan. Saboda suka ce su at-tartib wajibi ne. Jeranta salloli kamar yadda suke a wurinsu wajibi ne su. Daka ba za ka yi magariba ba sai ka yi la'asar, azahar da la'asar a wurin mazhabanmu na Malikiya kenan. Suka ce in sallolin kuma sun kai biyar ko shida, to yanzu sun zama masu yawa. Yanzu kana da dama ka ajiye su, ka yi magariba kafin ka zo ka rama wa'innan sallolin. Wannan shine fahimtar mazhabanmu na Malikiya, wasu daga cikin manya-manyan malaman Malikiya. Wasu suka ce a'a, ya danganta da me yasa ka rasa wa'innan sallolin a lokacinsu. Asali ma in kai ne ba wani uzuri ka canza sallar daga lokacinta, to Allah baya buƙatar sallar ka, ka yi sallar magariban ka kawai. Eh, haka kawai mutum yana zaune, misali yanzu sallar magariba da muka yi, babu wani uzuri, haka kawai mutum yana zaune. Ko kuma misalin tambayar da aka yi azahar da la'asar, mutum yana zaune a kira sallar la'asar, ba abin da yake yi, a kira azahar, a kira la'asar, har lokacin su ya fita an kira magariba, sannan ya zo zai yi. Fatawar su Shekul Islam Ibn Taymiyyah suka ce to ai Allah baya bukatan wannan sallar taka ma. Mun karanta a cikin karatun Sifatu Salat, karatun Laraba, ranar Laraba mun karanta wannan. Domin ga lokacin da Allah ya sanya, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce lallai sallah akan mumini wajiba ce kuma mai ƙayyadaddun lokuta. Allah ya sanya mata lokutan da yake so a yi, kai kuma ka yi a lokacin da ka ga dama. Don haka Allah baya buƙata, baya buƙata. To in kuma akwai uzuri fa, sai suka ce eh, ka yi magaribar sai ka kawo wa'innan sallolin. To duka akwai wa'innan fatawoyin guda biyu. Wallahu ta'ala alam. Mutum zai iya yin sallar magaribar sai ya kawo wa'innan azahar da la'asar. Amma wanda ya tsaya masaban Malikiya kawai ba zai yi magariba ba sai ya yi azahar da la'asar sannan ya zo ya yi magariba. Su a wurinsu ma ko da ka yi magariban ma sai ka sake, sai ka sake. In ka yi magariban ma za ka sake, sai ka dawo ka yi azahar da la'asar kuma ka yi magariba. Sai tambaya ta biyu, ce malam da fatan an wuni lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin, karɓa mana gabaki ɗaya. Ce ni ne nake da yaro, har muka ce kamar tambayar mace ne, ta ce ni ne nake da yaro mai suna, sai ta ambato suna, har na ce in za a yi tambaya ba a ambatan suna. Wannan tsari ne na karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana zaune zai ma wani nasiha, To akwai wanda da yake yin ƙiyamun laili, sai ya daina yin ƙiyamun laili din. To da manzo Allah zai yi magana akai sai ya ce, ya kai wane, kar ka zama kaman wane, kana yaqumul laila fataraka qiyama al-layl. Kar ka zama kaman wane, sai bai ambaci sunan shi ba. Ya ce da yana sallar dare kuma ya zo ya daina, to kai ka dinga yi. To kaga ba a cika so a ambaci suna ba. Ta ambaci sunan yaron nata har ta kawo kukan cewa baya son sallah, baya son karatu, ga rashin jin magana, in ta aje abu ma yakan iya ɗauka. To shine take neman addu'a, a sanya shi addu'a Allah ya yaye masa wannan ɗabi'un. To muka ce Allah maɗaukin sarki ya yaye masa daga dukkan masu irin wannan hali ɗin, amma kuma ba addu'a ba ne kawai. Muka ce sai an duba abubuwa kamar haka. Na farko sai an tarbiyyantar da shi akan sallah, wajibi ne, haƙƙi ne akan iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu akan sallah. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sauƙi, yana da haƙuri, amma a wurin sallah manzo Allah bai afuwa ba, ya ce a umarci yara da yin sallah tun suna shekara 7, a ce su tashi su je su yi sallah. Manzo Allah ya ce ai musu bulala in ba su yi sallah ba in suka kai shekara 10. Kaga lokacin ba a fara wajabta musu sallah ba fa. Amma manzo Allah ya ce in sun kai shekara 10 aka ce su yi sallah ba su yi sallah ba, ai musu bulala. To kaga sallah tana daga cikin abin da yake mafi mahimmanci a kula da shi. A dinga sa yaro yana yin sallah, a dinga tabbatarwa yana zuwa masallaci. Sannan abu na gaba shine da wa yake tare a unguwa, su waye abokansa, da wa yake tafiya a makaranta, wanda sakacin ya fi ma yawa a cikin makaranta. Da yawa in ka tara iyaye ba su san wa 'ya'yansu suke zama da su a makaranta ba, da yawa. Wani homework aka ba mu shine kawai tambayar. Amma yau me ya faru a makaranta? Da wa ka zauna? Da aka tashi break kai da wa kake tare? Da wa kika zauna? Da aka tashi break me ya faru? Malami kaza da ya shiga me ya faru? Me ya ce muku? Me aka yi kaza? Duk iyaye ba ruwansu da wannan. Duk iyaye ba ruwansu. Suna ƙanana. Mugun addu'a ba, ka nisanci yi ma 'ya'yanka mugun addu'a, saboda yana iya tasiri. Ba zai iya kama su sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaga maka ƙafa, ba zai kama su a wannan lokacin ba sai wani lokaci. Ka manta ka ce mai shege, har na yi bayani wancan satin, ka ce mai ɗan banza, to sai ya girma ya zama ɗan banza ɗin. Kuma sannan abu na gaba, da me ake ciyar da yaron? Da wani irin kuɗi ake biya mashi kuɗin makaranta? Da yawa mutane suna samun matsala, da haram ka biya masa kuɗin makaranta, da haram kake ciyar da shi, ta yaya zai maka tarbiyya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka zo kai ta kuka ka ce ka sa shi a islamiyya, ka sa shi a hadda, ka sa shi a boko, ka yi kaza, ka yi kaza, kana mai komai. To da wani irin kuɗi kai masa wannan? Shi ma abin tambaya ne. To duka irin wa'innan areas ɗin sai mutum ya duba tukunna, ta ina na samu matsala, ya aka yi tarbiyya ta bai samu tarbiyya mai kyau ba, ya aka yi yake yin kaza, sai ka fara binciken kanka tukunna. Sannan a yi masa addu'a kuma a sanya za a yi a gyara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da dukkan 'ya'yan musulmi gabaki ɗaya zuwa ga hanya madaidaiciya. Amma tabbas akwai taɓarɓarewar tarbiyya, sai an miƙe ƙwarai da gaske. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna, ya biya mu gabaki ɗaya. Malam, a bani shawaran abubuwan da ya kamata na yi based on the teaching and the sunnah and as an expecting father. Yana so a bashi shawara. Ƙila matarsa tana da ciki, to yana sa rai za a haifar masa ɗa, to me ya kamata ya yi Kan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, karantar Qur'ani da sunna. Na biyu kuma ya ce me ingancin salatu tasbihi? To na farko shi ana fara addu'a ne tun kafin ma a nemi auren, ake addu'a Allah ya azurta ka da zuriya tayyiba. Shi yasa can ƙarshen suratul Furqan Allah madaukakin sarki yake cewa daga cikin siffofin muminai, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Su ne wanda zaka ji sun daga hannu suna cewa Ubangiji ka ba mu mata na ƙwarai, mata na gari, ba kawai masu kyau ba, na ƙwarai, na kirki. Kuma ka ba mu, in ka ba mu mata na kirki, kuma ka ba mu take ta gari. To kaga wannan lura da tarbiyyarsa. In aka ce tarbiyya, dunkulallen kalma ce. Lura da abincin shi, abin shansa, lafiyarsa, lafiyar ita kanta mahaifiyar ma lokacin da tana shayar da shi. Duka wannan yana tasiri a tarbiyya, yana tasiri ƙwarai da gaske a tarbiyya. Wannan su ne abubuwa wanda suke basic abubuwa da ya kamata kowa ya sani wanda yake shirin samun ɗa. To wannan wajibi ne akan mutum ya zama wannan, ya san waɗannan abubuwa, kafin kuma abubuwa na tarbiyya su biyo baya. Yanzu ka diba da yawa za ga ma ana sakaci wurin.
Ciyar da kan ita kanta, a ciyar da mai cikin ma, a ciyar da ita. Ko ka san idan mace tana son abu, in tana da ciki ba a bata ba, yana iya tasiri akan ɗan da take haifa? Ko ka san idan matarka tana da ciki tana jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, yana tasiri akan cikin da take da shi? Ko ka san mace in tana da ciki tana zage-zage, tana abubuwa, yana iya tasiri akan ɗan? Duk wa'innan yana nan. Duk abubuwa ne wanda suke ya kamata a ce mutum ya san su. Sai tambaya ta biyu, ya yi magana akan salatu tasbihi. Salatu tasbihi sallah ce da malamai suka yi saɓani a cikinta. Wasu suna gani ta inganta, wasu suna gani bata inganta ba. Mun sha bayani a nan. Sallah ce wacce aka samu a hadisin Abdullahi bin Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas dan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah yake ce ma babban nasa, yake faɗa ma babbansa yayi wannan sallah wacce take ɗauke da tasbihai guda 300, tasbihi guda 300. So wasu malamai suna ganin sallar za a iya yi, wasu suna gani bata inganta ba, amma ga bayani zai biyo baya. Hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lil Abbas bin Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas, yaron babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah yake ce ma mahaifina Abbas dan Abdul Muttalib, ya ce ya Abbas, ya amma, ya kai Abbas, ya kai baffana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ala u'tika, shin bazan baka wani abu ba? Ala amnahuka, shin bazan baka wata kyauta ba? Yace ala ahabbuka, shin bazan baka wani abin da zaka kaunace ni ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ashru khisalin, akwai wasu ɗabi'u guda 10. Iza fa anta fa'alta zalika, in ka aikata wannan ɗabi'u guda 10, gafara Allahu laka dhanbaka, Allah zai gafarta maka zunubanka. Awwaluhu wa akhirihi, na farko da na ƙarshe. Qadimuhu wa hadithuhu, wanda kai a da da wanda kai a yanzu. Khata'uhu wa amduhu, wanda kai da kuskure da wanda kai da gangan. Saghiruhu wa kabiruhu, babbansa da ƙaraminsa. Sirrahu wa alaniyatahu, wanda kai a ɓoye da wanda kai a bayyane. Ya ce to ga ɗabi'un kamar haka. An tusalliya arba'a raka'atin, shine kai sallah raka'o'i guda huɗu. To kowace raka'a tana ɗauke da tasbihi guda 75. In ka haɗa 75 sau huɗu zai baka 300. To sai manzo Allah ya fara gaya masa, shine kai sallah raka'a huɗu, taqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab wa sura. Kowace raka'a zaka karanta Fatiha, ka karanta sura. Fa iza faragta min alqira'a fi awwali raka'atin wa anta qa'imun, in ka gama karatun Fatiha da sura a raka'ar farko kana tsaye, sai ya ce mi? Sai ya ce sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka faɗa so 15, 15 marra, za ka faɗe shi so 15. Ka gama karatun Fatiha da sura, kafin ka tafi ruku'u sai ka karanta wa'innan tasbihan wanda an saba da su guda 15. Ɗaya kenan. Summa tarka'u, sai ka yi ruku'u. Fataquluha wa anta raki'un, sai ka faɗi wa'innan kalmomin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka faɗa so 10. Amma wannan ana faɗa ne bayan an gama tasbihin ruku'u. Sai ka gama cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Summa tarfa ra'saka min ar-ruku'i, sai ka ɗago kanka daga ruku'u, zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. To ba za ka tafi sujada ba, fataquluha ashran, sai ka karanta so 10 kamar yadda kai a ruku'u. Summa tahwi sajidan, sannan sai ka tafi sujada. A sujada ma za ka karanta so 10, amma bayan ka karanta subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka karanta so 10. Summa tarfa'u, Sai ka ɗago kanka minas sujud, daga sujada. Ba za ka ce rabbi firli, rabbi firli, ko kuma addu'o'in da mutum ya saba yi wanda ga sunan da yawa. Addu'o'in sujada suna da yawa, addu'o'in ruku'u suna da yawa, addu'o'in zama tsakanin sujada guda biyu suna da yawa. To duk wanda ka saba yi, wanda ka zaɓa, to za ka karanta shi kana zaune ɗin, fataquluha asharan, sai ka yi so 10. Summa tasjudu, sai ka ƙara tafiya sujada ta biyu, sai ka karanta subhana rabbiyal a'la wanda ka saba karanta, fataquluha asharan, sai ka karanta wannan tasbihin guda 10. Summa tarfa'u ra'saka, sai ka ɗago kanka, fataquluha asharan, sai ka karanta so 10. To in ka hada, fa zalika 75 fi kulli raka'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai baka 75 a kowace raka'a. To haka za ka yi su har guda huɗu. In kai guda huɗu shine zai baka tasbihi kusan guda 300. To wannan shine hadisin da malamai suka ta tattaunawa akai. Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin, Imamu Ibn Majah ya fitar da hadisin. Sai kuma akwai littafi ma da aka rubuta akan salatu tasbih. Yace wa hadhihi fawaidun tata'allaqu bi hadisi salatu tasbih. Akwai wasu fa'idodi kamar haka da suke rataye ga wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mababbansa magana akan yadda za a gafarta masa zunubansa. Na farko shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya game dukkan komai da komai a cikin hadisin. Abu na biyu kuma samun gafaran Allah Maɗaukakin sarki daga laifukan da mutum ya aikata. Abu na uku shine ya zo a cikin at-taqbih, a cikin wani littafi ne, sai malamin da ya rubuta littafin yake cewa amma fa a sani, a san cewa ba wai idan ka yi sallar ba ne kawai shikenan an gafarta maka, a'a. Ya ce anna mithla hazihi al-ahadithu allati tahussu ala a'mal, irin wa'innan hadithan da suke kwadaitar da mu akan yin wa'innan ayyuka, mutadamminatun li ghufrani dhunub, wanda suke kunshe da gafarta zunubai, yanbaghi lil abdi alla yattakila alaiha, kada mutum ya dogara a kansu. Ka je kai ta sabo ka ce wai kai za ka yi salatu tasbih, eh za ka jira ma sai da Ramadan ne ma an fi karɓan addu'a sai kai salatu tasbih. A'a, fa yutlaqu li nafsihi al-anan fi mufaraqati dhunubi wal atham, shine sai ya hana kanshi, ya takaita kanshi, ya gane sai ya ce ai zai ta aikata sabo kawai, Allah yana gafarta zunubi. Wa yadhunnu hadha al-miskin annahu qad amila amalan damina fihi ghufran dhunubihi kullaha, sai mutum ya dinga ganin cewa ai shi ya aikata wani aiki wanda ko da ya yi zunubin ma Allah ya gafarta masa. To malam ya ce wannan in mutum ya yi haka wannan wauta ne da kuma jahilci. Fama yudrika ayyuhal makhdhub, ya kai wanda zunubi ya yaudare shi, wa ya gaya maka anna Allah qad taqabbala amalaka haza? In kayi sallar tasbihin an gaya maka an karɓa ne? A tambaya ta ɗaya kenan da ya kawo, ya ce to in kayi ma an gaya maka an karɓa? Ɗaya. Na biyu kuma Allah maɗaukin sarki ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah ne. Kana cikin masu tsoron Allah ko baka ciki? Ya ce fatanabbah li haza, ya kamata duk wanda zai yi salatul tasbih ya faɗaka da wannan. Wahdhar, kuma ka kula ka kiyaye. Wa'lam anna madakhil ash-shaytan ala al-insani kathira, kasan cewa mashigar shaidan fa yana da yawa. Shaidan zai ta saka kai ta aikata ayyuka, ya ce maka akwai salatul tasbih tana nan. Eh, akwai inda shaidan yake biyo ma mutane, shi ma mun yi karatu akai, matakan da shaidan yake bi wurin batar da mutane. Ya ce to fa iyyaka fa iyyaka an tadkhula alayka min hadha bab, ka shedinka, ka shedinka, kaka bari shaidan ya biyo maka ta wannan ƙofar. Don ko mutanen kirki, annabawa da manzanni suna aiki ne kuma suna ɗaɗɗar, suna addu'an Allah ya karɓa musu. Cewa alladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Annabawa ma kenan da mutanen kirki. To dan haka sai mutum ya kiyaye. Sannan ya ce abu na gaba kuma ka sani fa zunubin fa ba za a kankare maka zunubin da ya ratayu da ɗan adam ba. Wa alam anna dhunubal muta'allika bi huquqil adami la yashmalu hadha al hadith.
Ka gane cewa duk abin da ya rataye da haƙƙin ɗan adam ne bai shiga wannan hadisin ba, Allah ba zai yafe maka ba, ba zai gafarta maka ba. Allah baya yafe haƙƙin wani har sai in kai ne ka yafe masa. Da haka a san wannan. Kuma ba ayyana iya sura ko wata sura da za ka karanta ba, ba wata specific sura da manzo Allah ya ambata a cikin hadisin ko an ce Fatiha da sura, to kowace sura za ka iya karanta, babu laifi. Sannan na biyar ya ce kuma hadisin ya nuna sallama ɗaya ake yi ba, sallama ɗaya ake jero raka'o'in za ka yi. Manzo Allah ai da ya mai raka'a ɗaya sai ce haka za ka jero sauran sallolin. Kenan ana haɗa su ne ga baki ɗaya. Raka'a huɗu ba zaman tahiya, sai a ƙarshe ake yin sallama. Shine siffar yadda ake sallar. Sannan abu na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ambata cewa innan tasbihan ana yin su goma goma, sai dai kafin na farkon shine ake yi guda 15 ko? Yawwa. To da haka sai a kiyaye. Sannan idan mutum ya yi sahau, ya yi mantuwa a ciki, zai yi sujudu sahau? Eh, zai yi. Iza saha fi salati summa sajada sajadai sahau fa innahu la yashra'u fiha ashran ka sa'ir sajadat. Sai dai in ka yi mantuwa a sallar, ba'adiyya ko ƙabaliya ta kama ka, to a wannan ba'adiyyan da ƙabaliyan ba za ka yi wannan tasbihin ba, ba za ka yi su ka ce goma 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 ba, a'a, ba za ka yi su ba. Kawai sujadar ka za ka yi yadda ka saba yi. To wannan shine faɗakar wanda yi. To sai kuma a cikin malamai akwai wanda suka ce hadisan ba su inganta, hadisin bai inganta ba. Akwai kuma malaman da suka tafi akan cewa hadisin ya inganta. Daga cikin malaman da suka ce hadisin ya inganta, akwai da malamai na akwai Abubakar Al'ajuri, wanda shekaran shi kusan 1000 da wani abu da rasuwa. Akwai Abul Hasan Al-Maqdisi, akwai Imamul Baihaqi, akwai Ibn al-Mubarak da Ibn Sakan da Imamun Nawawi. Duk wa'innan malamai ne da suke ganin wannan hadisin ya inganta. Akwai a zamanin nan kuma akwai su Imamu Nasiruddin Al-Albani, su ma suna gani duka wannan hadisin ya inganta. Akwai su Ibn Hajar ma, wanda shi ma Ibn Hajar kusan shekarar shi 700 da rasuwa. Akwai Imamu Suyuti, akwai Imamu Laknawi, to da dai sauran malamai. Akwai Imam Al'allama Ahmad Shakir, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, shi ma a wannan zamanin ne. Duk suna ganin cewa su a wurinsu wannan hadisin ya inganta, za a iya yin wannan sallah ɗin. Akwai kuma wasu malamai da suke ganin hadisin bai inganta ba. To wannan shine abin da ake kira salatu tasbih. An sanya mata suna salatu tasbih ne saboda ana yin tasbihan nan da manzo Allah ya ambata wa baffansa Abbas bin Abdul Muttalib. To don haka yana da kyau, babu laifi idan mutum yayi, yana da magabata da suka ce ya inganta, za a iya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba bayan sallama ya ce, malam, tambaya na shine, mace ne za ka aure ta amma da sharaɗi, sharaɗin shine maganan haƙƙin aure kamar ciyarwa da rabon kwana, ta ce ta yafe, ko an bambanta ta da uwar gida babu laifi, ta yafe. To ya halatta a aure ta kuma Allah ba zai kama mutum ba? To shi asali haƙoƙin aure guda uku ne wanda Allah maɗaukin sarki ya wajabta akan ma'aurata. Akwai haƙƙin da ya rataye da haƙƙin miji ne, akwai haƙƙin da yake rataye akan haƙƙin mace. Kaga ciyar da ita, tufatar da ita, lafiyanta, karatunta, kwana tare da ita, ba ta rabon kwana in su sama da ɗaya, biyu, uku, duk wannan haƙƙinta ne, haƙƙinta ne, kuma wajibi ka ba ta haƙƙinta. To akwai kuma haƙƙin da ake tarayya da miji da mata, duk sun yi haƙƙi, sun yi tarayya a ciki. To idan mace ta sarayar da wani haƙƙi nata, to wannan ya halatta addinin musulunci, babu laifi, ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. In ita ce kamar yadda ya faɗa, ita ce ta ce, shikenan haƙƙi ya sauka a kansa, Allah ba zai kama shi ba. Kamar yadda aka yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Sauda radiyallahu anha, Lokacin da girma ya kama ta kuma ta duba a cikin dukkan sauran matan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Nana Aisha. Su ce to ya manzon Allah, kwana na da kake yi a ɗaki na, na ba Nana Aisha. Maimakon ka kwana a wuri na ka dinga kwana duk lokacin da kwana na ya zagayo to ka je ɗakin Nana Aisha. To kuma shi rabon kwana babu wata aya ko wani hadisi da ya yi magana akan rabon kwana. Ku ne za ku zauna ku tsara ma kanku, daga ran da kuka tsara daga ranar ya zama shari'a. Almuslimuna ala shurutihim. Kajiba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi dama fa. A cikin Suratul Ahzab Allah ya ce ya je ɗakin kowa, duk wacce yake so ya je ɗakin ta ya kwana. Amma duk da haka saboda adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya raba kwana a tsakaninsu. Amma Sauda sai ta ba da kyautan kwananta ga Nana Aisha. To wannan babu laifi. In ita ce ta ce ta yadda da haka, to musulmai suna nan kan sharaɗinsu, ya zama shari'a, ya zama doka. Haka ya kamar rabon kwana, in kuka ce kwana ɗaɗɗaya, kwana bibbiyu, to duk ran da ya je maimakon ya kwana biyu a nan sai ya kwana ɗaya, haƙƙin wancan Allah ba zai bar shi ba, Allah zai tambaye shi. Saboda kun riga kun shirya, kun tsara yanda cewa kwana biyu ko kwana ɗaɗɗaya ko kwana uku uku ko sati ɗaɗɗaya ko wata ɗaɗɗaya, yanda kuka tsara ma kanku. To daga ran da aka saba wannan to Allah maɗaukin sarki zai kama mutum. To amma a nan tambayar da yi ita ce ta ce ta yafe. To wannan babu laifi, babu, ya halatta a shari'a, babu wani abu. Allah maɗaukin sarki ba zai kama ka ba. Wanda ake kamawa shine wanda baya adalci tsakanin matansa, zai zo a gobe kiyama da ɓarin jikinsa a shanye a gobe kiyama. Shi yasa Allah ya sharaɗi ko ce in ba za ku yi adalci ba, wa in khiftum alla ta'dilu, ya ce fa wahidatan, sai ka auri ɗaya kawai. Tunda ya ba da dama, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. To aura daga cikin mata biyu ko uku ko huɗu. In ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba sai ka auri guda ɗaya. To wannan babu laifi, ya halatta in ita ce ta sarayar da wani haƙƙi nata. Na uku ya ce malam, na biyu kai ya ce malam, ya halatta a mutum ya raba zakka 10,000 don mutane da yawa su samu? To wannan malamai wasu sun yi magana a kai, ya danganta da wace irin rayuwa ake ciki. Sannan kuma wannan 10,000 zai iya ma mutum wani abu, in zai iya shi kenan fa ni'ima, babu laifi. Amma malamai da yawa sun yi magana akan ana so ka ba mutum abin da shi ma zai iya juyawa ya fita daga cikin talaucin da yake ciki. Ya zamana a shekara mai zuwa kuma in za ka ba da zakka ba sai ka ba shi ba. To amma mu masu kuɗinmu suna so ne duk shekara, shi kuma wanda ake ba shi ma, shi yasa malamai suka ce wato masu kuɗin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun bambanta da masu kuɗin zamanin nan wanda suka zo da ƙarshe. Haka talakawan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bambanta da talakawan da suke yanzu. Su talakawan yanzu in wani ya zo ya ba da zakka to yanzu ya sa target fa shekara mai zuwa ma yana jira ne a bashi. Yana jira ne wai a bashi saboda an bashi wancan shekara. Ka yi haƙuri mana a ba wani tunda an baka a wannan shekara. To su kuma masu kuɗin marowata ne, marowata ne. Shi ne bambancinsu da masu kuɗin zaman da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su masu kuɗin can ba marowata ba ne. Su wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To don haka sai mutum ya duba ya gani in mabukatan suna da yawa haka ya hukunta shi kenan. Amma an fi so ka ba mutane waɗanda su ma shi kenan sun fita daga wannan ƙangin halin talaucin da suke ciki shi kenan. Alal aƙalla ba za su je su yi roƙo su yi bara ba. Amma wannan zamanin ka ba mutum 10,000 yana da iyali, a ranar za ta ƙare ma, a ranar za ta ƙare. To Allahu ta'ala alam, sai a duba a ga ya halin yake. In hakan ya hukunta shi kenan sai a ba da, tunda mutanen su talakawan sun yi yawa. Wanda za su ba da zakkan kuma suna hanawa da yawa, waɗanda za su ba da zakkan ba sa bayarwa kamar yadda ya kamata. Mun sha magana a nan. Saka ji mutum ya tambaye ka wai lokacin zakka yayi wai ya sai abinci. Haba malam, in za ka sai abinci daban ka raba. Mun yi magana a nan. Ce wai mutum azumi ya zo zai ba da zakka. To maimakon ya ba da zakkan wai ya sai abinci, zai iya siyan abinci da kuɗin zakkan ya raba wa mutane. To kuɗi ka tara, kuɗi aka ce ka bashi ba abinci ba. Ka bari in kai noma a gona shine aka ce ka bayar da abinci.
Duk akwai irin wa'innan matsalolin wanda rashin samun hukuma tabbatacciya da take kula da zakkan shi yasa ake samun irin wannan. Yawanci kowa na zaman kanshi ne kawai, wanda ya ji tsoron Allah ne ma yake cirewa. Masu ma ƙoƙarin fa kenan, wanda zai cire ya raba 10,000 10, 5,000 5,000, su ne masu ƙoƙarin, masu ƙarfin hali. To Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To sai a duba irin halin da ake ciki, in wannan zai wadatar da mutum babu laifi, ba za a ce bai yi ba. Ba za a ce bai yi ba. Takarda ta gaba, bayan sallama da fatan alkhairi da addu'a, ya ce yin addu'a a cikin sujada ko ɗaga hannuwa a yi addu'a bayan wani aikin alkhairi, wanne ne ya fi falala ko fifiko? Dukkansu suna da falala, suna da fifiko, amma babu shakka yin addu'a a cikin sujada ya fi. Domin Annabi sallallahu alaihi ya baka garanti ce lokacin da bawa ya fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki shine lokacin da yake sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ruku'u ku yawaita yin tasbihi, ku girmama Allah, ku yawaita cewa subhana rabbiyal azim. Yace amma fi sujudi fajtahidu fi du'a, amma in kuka je sujada ku yi ƙoƙari wurin yin addu'a. Duk a cikin sallah lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji shine lokacin da ya sujada. Ya ce ku yawaita yin addu'a a cikin sujada, musamman in kana sallah kai kaɗai. Kaga in liman yake jan sallah ba zai daɗe ba. Amma in kana sallah kai kaɗai ka tsawaita sujada, ka roki Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin wuraren da ake karɓan addu'a in kana sallah, da kuma in ka gama tahiyya a ƙarshe kafin kai sallama kana yin addu'a a wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake gaya ma Abu Musa al-Ash'ari, ya ce in ka yi tahiya ka yi salatin Annabi, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga abubuwa guda huɗu, sannan sai ka zaɓi addu'ar da duk take ta maka addu'an da kake so na buƙatunka na duniya da lahira, sannan sai ka yi sallama. Lokacin da za ka yi sallama da addu'ar ka da sallan ka sun riga sun tafi. Da haka kaga kafin a yi sallama wuri ne na karɓan addu'a ƙwarai da gaske. To don haka in mutum ya yi aikin alkhairi zai iya ɗaga hannu ya yi addu'a, Allah yana karɓa tabbas. Sannan kuma amma a sujada ya fi, sujada ya fi tabbas. In mutum ya yi aikin alkhairi zai iya ɗaga hannu ya yi addu'a sosai kuwa. Ka kyautata ma wani ko ka ma wani nasiha sai ka ga ya gyara abin da yake yi, ko a'a sadaka kai, ko wani abin alkhairi kai, ko sallar nafila kai, ka ɗaga hannu ka yi addu'a, aikin alkhairi ne. Ka yi azumi, aikin alkhairi ne, ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Wani abu ya faranta maka rai, ka ɗaga hannu ka yi addu'a, wanda kai ne sababin kuma samun farin ciki. To babu laifi in ka ɗaga hannu ka yi addu'a, amma a sujada ya fi. To kaga ya danganta irin aikin. Kaga in aikin alkhairin da kai ba a sujada ba ne ba, to kaga babu laifi sai a ce ka ɗaga hannu ka yi addu'a ɗin. Amma wanda ya fi shine a sujada ka fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Tambaya ta biyu, ya ce yana da asali ne a shari'a bayan mutum ya yi addu'a a cikin sujada ya riƙa cewa amin? Eh, babu laifi, babu laifi. Kaga faɗin amin ma'anar shi shine Allahumma stajib, ya Allah ka amsa. Ai shi yasa in aka gama Fatiha addu'a ce daga siratal ladina an'amta alaihim, daga ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe addu'a ne. Shi yasa in aka gama sai a ce amin, Allah ka amsa mana, shine ma'anar amin. To malamai suka ce babu laifi in kana sujada kai addu'a ka ce amin a sujada, ma'anar shi Allah ka amsa mana. Kuma shi yasa ma aka ce saboda amin din tana da fa'ida. Shi yasa a sallah ai da liman da mamu suna cewa amin, banda mazhabanmu na Malikiya. Domin hadisi ya tabbata idan amin ɗinka ta dace da amin ɗin mala'iku, Allah yana gafarta maka zunubanka. Haka da mamu da liman duka za su ce amin in ana sallah na bayyane. Kaga in kana sallah a asirce, in ka karanta Fatiha zaka ce me? Zaka ce amin. To haka a sujada, kaga ba wanda ya san addu'ar da kake yi, zaka ce amin, babu laifi. Faɗin amin yana da tasiri. Kaga ko ba kai kake addu'a ba, in ka ji wani yana addu'an alkhairi ka ce amin, sai Allah ya tattara ku a cikin ladan. Mu diba Annabi Musa da Annabi Harun. Annabi Musa ne ya daga hannu yana addu'a, Annabi Yana cewa amin. Da Allah maɗaukin sarki ya tashi sai haɗa su duka biyu, ya ce kad ujibat da'awatukuma, mun amsa addu'an ku biyu. Duk da cewa Annabi Harun shi amin kawai yake cewa, ba shi yayi addu'ar ba. Wannan yake nuna maka amin yana da tasiri wurin karɓan addu'a. Babu laifi in ka ce amin a sujada, babu laifi insha Allah. Amma ba wajibi ba ne, mustahabbi ne faɗin amin, ba wajibi ba ne. Tambaya ta uku ya ce game da hayatul barzakh. Hayatul barzakh shine rayuwarka tsakanin duniya da lahira. Lokacin da mutum ya rasu ya bar duniya, sannan kuma bai je lahira ba, yana kabari. Tsakanin duniya da lahira shine hayatul barzakhiyya. Shine hatta iza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Sai kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kowa yana da wannan jiran da zai yi kafin tashin kiyama, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce to gangan jikin ɗan adam ake azabtarwa ko ruhinsa? Duka biyun ake yi, duka biyun. Hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Imamu Bukhari, hadisin Imamu Muslim, hadisin Imamu Ahmad ya fitar a cikin Musnad, hadisin Abu Dawud, hadisin Imamu Nasa'i. Hadisin Anas ne, Allah maɗaukin sarki ya kara yadda a gare shi. Ya ce idan mutum ya rasu aka ɗauke shi aka binne shi, na farko yana jin ƙaran takalmar waɗanda suka binne shi. Me kenan? Ashe za a dawo masa da ransa ko lokacin da yake cikin kabarinsa za a dawo masa da ransa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roƙa ma dan uwanku tabbatarwa yanzu za a yi masa tambaya. To kaga cewa ɗin nan yana ji, ashe kenan an dawo masa da ransa. Eh, an dawo masa da ransa. Hadisi na biyu kuma, to kaga in ni'ima ce, da ran da gangan jikin duka za su samu ni'ima. Haka in azaba ne, da ran da gangan jikin za su samu azaba, kamar yadda hadisai suka nuna. Akwai hadisin Abu Huraira, shine hadisi na biyu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce in aka binne mutum, mala'iku guda biyu za su zo masa, Munkar wa Nakir, sai su zaunar da shi, sai su yi masa tambayoyi. A ƙarshe sai su ce me za ka faɗi game da wannan mutumin da aka aiko muku? Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in mumini ne, sai ya ce ai shi ne manzan Allah, na shaida manzan Allah ne, kuma ya zo mana da Alƙur'ani, kuma mun yi koyi da shi. To shi kenan sai a nuna ma mutum gidansa, sai a nuna mushi wuta. Da baka amsa tambayoyin nan ba, ga mazauni can Allah ya tanadan maka a cikin wuta. Amma yanzu tun da ka amsa, to sai a nuna masa aljanna, a ce ga mazaunin kana. Shine sai a faɗaɗa masa kabarinsa, yana jin ni'imar gidansa na aljanna har cikin kabarin. Kaga kenan da ruhin da jikin duka za su samu ni'ima. Saɓanin haka fa, shine sai a sa kabari. Shine hadisi na Imam Ahmad wanda aka karɓo daga Nana Aisha, ce sai wa'innan mala'ikun su tambayi mutum. In ya ce ha ha la adri, ban san shi ba. A tambaye shi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce bai sani ba. Sai su tambaye shi ma da raita wa ma talaita, baka karanta ba kuma baka je ka koya ba ka gane waye Annabi. Shine sai su ɗauko da wata mitraqatin min hadid, guduma na ƙarfe, sai su dake shi tsakanin wuyan shi da kunnen shi, sai ya yi ihu. Kowa zai ji ihun, hatta dabbobi suna ji, amma banda mutum da aljani, su ne kawai ba za su ji ba. Illa thaqalain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane biyu ne kawai, halitta biyu ne ba za su ji ba, da ɗan adam da aljani, su ba za su ji ba. Da haka wannan ya nuna cewa mutum za a yi masa azaba da jikinsa da ruhinsa duka ne. Sannan shine a wata ruwaya, shine ruwaya ta huɗu ko ruwaya ta huɗu, hadisin Bara bin Azib, ya ce sai mala'iku.
Yana ƙanshi daga cikin ƙanshin aljanna, sai su ba shi haƙuri. Shine wannan shiqati nashta, su ne wanda suke cire ran mumini a cikin nishaɗi har a cire ransa, sai su sa a wannan kyallen su tafi da shi sama, sai Allah ya sa a buɗe ƙofofin sama gabaki ɗaya, sai a shiga da wannan ran yana ƙanshi, sai a kai shi aljanna. Ran ana sanya shi ne a cikin wasu tsuntsaye daga cikin tsuntsayen aljanna. Shine abin da ba a hada. In ka hada da wannan to shine za ka ƙara fahimta. Kaka ce to ai mutum ya zama ƙasa, har ma wani an cire wani, an binne wani, an cire wani. Eh to ai ran Allah maɗaukin sarki ya sanya shi a cikin wani tsuntsu ne daga cikin tsuntsayen aljanna suna shawagi. Da haka ko da ya zama ƙasa, jikin shi yana cikin ni'ima, domin ran yana cikin ni'ima. To idan kuma ba mutumin kirki ba ne, Allah ya kare mu, mala'iku ne baƙaƙe za su zo su karɓi ran shi. Su ne mala'ikun azaba. In suka zo ma za su fara cewa ya ciro ran ne ya ba su da kanshi. In ya kasa sai su dinga dukan bayan shi da wuyan shi da fuskan shi, suna dukan shi. Shine in ya kasa cire ran, shine wannazi'ati gharqa. Allah ce ina rantsuwa da mala'ikun da suke fisge ran wanda bai yi imani ba lokacin da ya zo mutuwa. Shine sai sun ɗauki ran za su tafi da shi sama, sai Allah ya sa a kulle sama, ce ku je ku rubuta shi a cikin fisijjin, rajistan da za a sa 'yan wuta, a nan za a sa sunan shi. Shi kuma wancan fi illiyin, sai a sa sunan shi a rajista da za a sa 'yan aljanna a ciki. To kaga wannan in aka tattaro hadisan su suke nuna ashe ko da mutum ya zama ƙasa, gangan jikin shi ɗin yana samun ni'ima daga ni'imar aljanna. In kuma bai yi aikin kirki ba, yana samun azaba daga cikin azabar wuta. Kenan da ruhin da gangan jikin gabaki ɗaya ake wa ni'ima. In kuma azaba ne, da ruhin da gangan jikin duka suna jin azabar. Wannan bayan sallama yake ce, malam don Allah ina neman a taimaka mini da shawara da kuma addu'a akan wani laifi da nake aikatawa wanda hankalina yana tashi kuma ina shiga cikin nadama, amma kuma ko da na ce na tuba, kwana kaɗan kuma sai shaiɗan ya rinjaye ni na ƙara komawa. To daga cikin siffa na mumini, annabi Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa su ne alladhina idza fa'alu fahishatan, in sun aikata alfasha ko sun zalunci kawunan su, zakarullaha, sai su tuna Allah Maɗaukakin sarki, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Wane ne ya isa ya gafarta zunubi in ba Allah ba? Tabbas Allah maɗaukakin sarki yana gafarta zunubi, amma in mutum ya cika sharaɗi. Na daga cikin sharaɗin shine mutum ya yi nadama kamar yadda ya faɗa. Me yasa na yi? Allah ya ce kar in yi. Me yasa na yi bayan Allah ya ce mai irin wannan aikin Allah zai masa azaba? Duka ka hararo haka a zuciyarka, ka hararo girman Allah maɗaukin sarki da hana ka yin aikin. Sannan ka ɗaura niyyar ba za ka ƙara yin aikin ba, kuma ka daina yin aikin. Wa'innan su ne sharuɗa guda uku manya-manya da ake so. To me yake sa mutum ya koma? Wani lokacin shaiɗan yana fusgansa sai ya koma. Sai malamai suka ce sai mutum ya ci gaba da addu'an Allah ya tsare shi, ya kare shi daga wannan laifin. Abu na gaba, in yayi addu'a ya ga ya ƙara koma, to sai ya duba suwa yake tare da su, suwa yake tare da su. Sannan a ina ne in yana wurin yake yin laifin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa iya hijira da ƙaura shine wanda ya ƙaurace ma wurin da ake yin sabo. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam, al-muhajir man hajara ma nahallahu an, shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ya hana. To ka duba in kana tare da abokanka ne, suwa kake yin sabon tare da su, ka nisance su, ka rabu da su. Shi yasa ai mai ahalari ya ce baya halatta mutum ya abota da wanda yake fasiki, kar ka zauna da su in ba tare da lalura ba. To yana daga cikin yin ƙaura, ka ƙaurace ma in unguwa ne ka bar unguwar. Allah maɗaukin sarki ya ce inna ardi wasi'a, ƙasata tana da faɗi, tana da yalwa. Kar ka zauna wani wuri kawai ka makale wai garinku ne wai, amma an hana ka bautan Allah. Me yasa manzon Allah ya bar garinsu ya bar Makka ya tafi Madina? Saboda ya bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Haka an hana ka bautan Allah Maɗaukakin sarki, wajibi ka bar wurin. In ba haka ba baka da uzuri a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To haka me yin sabo, sai ka bar garin da ake sabon.
Kamar yadda ya tabbata a wancan hadithin da mutum ya kashe mutane 99 ko ya cika da na 100. Ai da ya samu malami ya mai bayani ya ce to ƙasar da kake ƙasa ne na sabon Allah, kana tare da wanda suke sabo, ka bar ƙasar, ka yi hijira, ka yi ƙaura, ka bar inda kake, ka je gari da kaza da kaza, akwai mutanen kirki a garin, ka zauna tare da su. To wannan yana daga cikin hanyar da ake bi wurin nisantar sabo, ka nisanci waɗanda kuke aikatawa tare da su, ka ɗan ja baya. In so samu ne in a unguwar ne ka canza unguwa, in a garin ne ka canza garin kawai. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Wannan muna maka addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka daina. Dukkan wani wanda yake laifi Allah Maɗaukakin sarki ya kare yan uwa musulmi daga aikata dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Wannan mai tambaya ya rubuto doguwar tambaya, ya ce cousin brother na ne ya yi alkawari zai ɗauki nauyin karatu na daga ok ko gaba ɗaya ne ko daga secondary ne yake so ya rubuta. Ya ce farko na fara da diploma, na gama, na faɗa mai ya haƙura ya samo min aiki da result ɗina ko jari na yi business. Ya ce a'a, sai na gama digiri. Alhali diploman da na yi ma only school fees ne yake biya mun. Malam, ni kuma na fi so na samu abin yi da zan yi depending a kaina a digiri ɗin. Malam, ya halatta in ya bani kuɗin registration na je na yi business da kuɗin, daga baya na ci gaba da makarantar? To wa ya gaya maka in ka je ka fara business ba zai watse ba kuɗin da ya baka ɗin? Sai ka dawo ka ce me kuma? Shine alaman tambaya. Eh, abin da ka faɗa a farko ka yi daidai, amma kada ya baka kuɗin registration ka je ka ɗauka ka yi business da shi. A'a, wannan bana baka wannan shawarar ko kaɗan. Eh, wannan bai kamata ba. Abin da aka ce ka yi da kuɗin ka yi da shi. Eh, to shine yake cewa gaba ɗaya dai kuɗin registration ne kawai yake bashi. Eh, malam, in na yi haka na yi laifi? Jazakallahu khair. A ka yi laifi, kar ka yi haka. Eh, kar ka yi haka. Ka ƙara dai zuwa ka gaya masa cewa a makaranta fa akwai kaza, akwai abubuwa da yawa. Wani lokacin za a iya ba da assignment, sai ka je ka yi typing, sai ka je ka yi printing. Akwai abubuwa da dama wanda ba kai za ka kashe kuɗin. Wani lokacin ma kana buƙatan data ka sa a waya da za ka yi assignment da shi. To akwai abubuwa da yawa, sai ka ƙara dai komawa ka ba shi haƙuri tun da ya ɗauki nauyinka, to ya yi haƙuri ya cika ladan gabaki ɗaya. Eh, abin da ka faɗa kai ma kana da gaskiya. Eh, kai ma kana da gaskiya. Eh, na cewa gwara ka dogara da kanka, wannan tunani ne mai kyau. Eh, to sai ka ƙara fahimtar da shi ka yi haƙuri. Eh, wani lokacin wurin hanyar da ake bi ne wurin maganar ake samun kuskure. Eh, ƙila shi zai ga ya maka ƙoƙari yana ta biya maka kuɗin makaranta, kuma ya za a yi ka ce ba za ka yi ba? Ya za a yi ka ce ga abin da kake so? To ya kamata ka fahimtar da shi. Eh, kar ka ji, kar ka gajiya, ka fahimtar da shi har ya fahimci cewa dai akwai wasu abubuwa bayan kuɗin makaranta. Akwai wasu abubuwa da yawa da ake buƙata a makaranta wanda karatun ba zai yiwu ba sai da haka ɗin kuma. A sai tambaya ta ƙarshe da suke hannuna ce, malam, ina son ƙarin bayani akan aikin hajji da aka ce guda uku, amma 'yan ƙasanmu Najeriya sun fi yin guda ɗaya. Tambaya ta biyu ce, menene hukuncin wanda ya yi sujada godiya yana cikin sallah sai ya ji ana magana akan wani abin alkhairi da zai same shi, shi kuma yana cikin sallah sai ya yi sujada godiya? To malam, ya matsayin sallarsa take? To, tambaya ta farko, tabbas haka ne, aikin hajji mun sha yin huɗuba a kai, yana da guda uku ne. Akwai aikin hajji kawai, saura minti 2. Akwai aikin hajji kawai, akwai aikin hajji da umara a tare, akwai yin umara a ɗan jira sai aikin hajji. Su ne guda uku. Su ne a larabci ake kira at-tamattu'u. Shi ne wanda aka ce 'yan Najeriya sun fi.
Za a je a yi umara sai a huta, sai kwanakin aikin hajji kuma a ƙara yin ɗaukan niyya. Akwai kuma ifradi, aikin hajji kawai. Akwai kiran, shi kuma ba a hutawa, shine bambancin shi da na farkon. Shi ba a hutawa. In ka sanya haramin har sai ranar sallah za ka cire, ka gama ayyukan duka. To suna da bambanci. Shi wanda ya yi tamattu'i ayyuka biyu zai yi, saboda zai fara yin umara ne, to zai yi ɗawafi sannan zai yi sa'ayi. Shi ne mai tamattu'i. Wannan na farkon da ya yi, ya yi na umara ne. In aka zo aikin hajji kuma zai ƙara yin su gaba ɗaya. Shi ne bambancin su. Zai ƙara yin ɗawafi, ɗawaful ifada, shi ne ɗawafin aikin hajji, kuma zai ƙara yin sa'ayi. Wannan sa'ayin da zai yi na aikin hajji ne. Wanda ya yi na farko na umara ne. Shi ne bambancin. Amma wanda ya yi hajji kawai da wanda ya haɗa hajji da umara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya zai yi shi. Shi ne bambancin. Ɗawafi sau ɗaya zai yi ya isan masa. Sa'ayi ma sau ɗaya zai yi. Shi ne kawai bambancin su. Da wannan da wannan sun yi kama. Eh, wannan shi ne bambancin. Sai mai sujudu shukur kuma yana sallah. Sallah ta ɓaci malam. Ita sujudu shukur a waje ake yi, a wajen sallah ake yin ta. Ita ko ka kalli gabas ko baka kalli gabas ba ana yi, ko kana da alwala ko baka da alwala za ka yi sujada. Da haka in ka kawo ta a cikin sallah, sallah ta ɓaci, sai an sake sallah.